Je na manzan Allah, ku karanta Subul Salam, ku karanta Bulugul Maram, ku karanta Nailul Autar, hadisai ne na Annabi suna nan. Saboda haka ba haramun bane. Maza ku rayu cikin kwanciyar hankali. Wannan mace tana haila, sai ka ce mata to shikenan ranki ya daɗe, to tun daga larura zan tafi ɗakin can. Shikenan sai ta ce a da lafiya, Allah ya ba mu alheri, ba wani kunci. Amma aka zauna kana nunkufurci, kana hararata tana hararaka, ba za ka sadu da ita ba saboda tana haila. Ga wata can kuma ita kuma taka ce. Sakamakon haka sai ka tursasu, sai ka fita waje. Na? Ban gane ba. A to ko ta ce bata yadda ba, ba haƙƙinta ba ne. Wai mai haila tana da 'yancin ta ce bata yadda ba, bata isa ba. Wato kawai ba ana neman ta ba, a'a, ana sanar da ita ne. Wato abin da yake wajibi jama'a, bari ku ji, transition ne ake yi, transition daga bid'a zuwa sunna, daga kunci zuwa sauƙi. Ta wallahi aiki ne, juyi ne jama'a. Kamar gwamnati ce aka sauya ta, kaga za a sauke kwamishinoni a naɗa sababbi, ministoci a naɗa sababbi, har ta ma'aikatu za ka ga ana ta haka. Abubuwa ne mutane suka rayu cikinsu na wahalhalu. Bayan Allah ya aiko Annabi Isa, duniya sai ta zauna babu sauran wani annabi. Mutane suka zauna a cikin kunci da wahala. Annabi ya ce tun da Annabi Isa ya tafi, Allah bai sake aiko da annabi ba. Sai aka samu illa baqaya ahlul kitab, sai 'yan tsiraru kaɗan da suka rage akan gaskiya, su kuma an fi ƙarfinsu. Sai Annabi ya zo ala fatratin minar rusul, a lokacin ana fataran manzanni, babu manzanni, ba manzo ko ɗaya duk duniya. Shine zuwan shi da ya zo Allah yake faɗin waɗannan maganganu, wa yada'u anhum israhum. Duk wani nauyi an ɗora maka kwangiri na siminti, an ce ka tsaya a kai haka. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kukumi an ɗaura igiya a wuyanka, an ɗaura wuyanka, an haɗa da na gabanka, in ya faɗi dole ku faɗi ta.